Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa duk wanda ya kasance yana neman izza, ɗaukaka, mulki, sharafi, kai ko ma menene kake nema in dai ya shafi izza da ɗaukaka, sai Allah yake cewa falillahi al-izzatu jami'a. To izza fa gaba ɗaya, mulki, ɗaukaka, sharafi, wannan fa ga Allah yake, ma'ana na Allah ne. Kuma dalilai da hanyoyin da ya kamata ka bi domin Allah ya kalle ka ya baka wannan sharafi da izza ɗin, sai Allah ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Ilaihi, ga shi Allah, kalmomi daɗaɗa da ake ma Allah kirari da su, gare shi Allah subhanahu wata'ala wayannan kalmomin suke tafiya. Amma aikin ka na ƙwarai shine yake ɗaga wannan kalmomi ɗin daɗaɗa. Amma wallazina yamkuruna sayyi'at, amma waɗannan da suke ƙulla mummunan makirci, lahum azabun shadid, suna da wata irin azaba mai tsanani. Wa makaru ula'ika huwa yabur, kuma makircin da suke kullawa fa yana zama mai tasgaro, yana sa da ƙarshe dai ba za su yi nasara ba. Shine wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Kullum da yawa mutane sukan zauna su kulla mummunan abu ba tare da tadabburin cewa ba lalle ne kuma su dace ba, ba lalle ne su dace ba. Domin duk yadda ka so abu bai kasancewa sai idan shi Allah subhanahu wata'ala ya yi nufi. Wani abu wanda ya kamata mutane mu ƙara shine idan Allah ya nufin ya tabbatar da wani ikon shi da ƙudurarsa, zawil uqulu uqulahum, sai Allah ya zare hankalin masu hankali. Ma'ana idan Allah yana nufin abu ya tabbata, to lamarin da Allah yakan yi shine sai duk wani mai basira, duk wani mai hankali, duk wani wanda ke ganin shi ƙwararre ne, sai Allah ya zare ƙwarewar shi da hankalinsa da basirarsa har sai ikon Allah da ƙudurarsa ta tabbata. Sannan sai Allah ya dawo da hankalin nan nasu da basirar nan tasu, sai su shiga nadama, sai ta mamaki, wai ya aka yi haka ya faru, wai ya aka yi haka ya kasance? To inna ma qauluna lishay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Yadda lamarin mai yake, inji Ubangiji subhanahu wataala, idan mun yi nufin abu, kawai muna cewa abin zamo ne, sai abin ya kama zamuwa. Wallahi da yawa mutane suna barin hanyar nasara ne. Kuna neman abu a wurin Allah, amma sai aka aji Allah a gefe, sai aka sanya hankali gaba. Ina hankalinku yake? A madadin ku sa Allah gaba, sai ku dawo ku bi daga baya. Ubangiji ya share muku hanyar nasara. Abinda ko za ku amfani da shi, bari ku amfani da basira ku, shine Ubangiji ya koya baku da dubara ku. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kar ku kasance kaman kwatankwacin waɗannan waɗanda suke mancewa da Allah, ba sa tuna Allah sai kaɗan, ba sa tuna Allah sai irin waɗannan su ne fasikai, mutanen banza. Don haka ina ba mu shawara cewar halin da muke ciki a yanzu, bisa nasarorin da muke so mu samu, bisa neman taimakon Allah da muke yi, wallahi tallahi mu sa Allah gaba. Idan muka sa Allah gaba, Allah zai mana jagoranci. Musamman ga musulmi, ai dukkanin mun tabbatar da cewa haƙiƙa Allah mai iko ne akan kowane abu. Babu wani abu da ke da iko akan Allah, babu wani abu wanda Ubangiji subhanahu wataala bai fi ƙarfin shi ba. So idan muka sa Allah gaba, Allah zai shige mana gaba, Allah zai mana jagoranci, Allah zai tabbatar da mu zuwa ga abin da yake mafi alkhairi, kuma ya zamanto addu'o'in mu koyo shi su tafi zuwa ga neman zaɓin Ubangiji. Ya Allah, kai mana zaɓi ga abu mafi alkhairi. Ya Allah, kai mana zaɓi ga abin da zai zama amfani gare mu, ya zama amfani ga ƙasarmu, ga al'ummar ƙasarmu. Allah kuma ya mana jagora. Idan muka riƙe wannan, wallahi ina tabbatar mana za mu ga inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, wurin akwai wani abu, fa yakunu. Na san masana sun san me nake nufi a nan wurin. Saboda haka wallahi mu riƙo da ikon Allah, mu riƙo da ikon Allah.
Ko mu cire kwaɗayi da son zuciya, ko mu ji tsoron Allah, ko mu sani cewa wallahi za mu mutu. Wallahi da ƙarshe duk za a mutu, za a mutu. Yanzu wasu baƙi da na yi suke bani wani labari. Wallahi mutane mu yi hattara, musamman wanda suke yin aiki wala Allah daga cikin nau'uka na jami'an tsaro ne, ko kuma waɗanda suke yin ayyuka irin na 'yan sa kai ne. Wallahi tallahi mu yi hattara. Akwai wani bawan Allah ne, ni da yake mu Zamfarawa ne, ya fito daga wuraren Kwatarkwashi. Yana tafiya ne akan abun hawan shi, babur ɗin shi, sai ya ji ɗahara, yana so ya kewaya ya fitsari, sai ɗan kewaya gefe. A'a, kawai to akwai ire-iren waɗannan da ake magana, irin 'yan sa kai ɗin da aka kawo. Kawai sai aka ce wai yana son wai ya ɗauki talo-talo. Ce a shi ba fitsari kawai zai yi ya wuce, baya da alaƙa ko kamace ce da ma mutanen. Shi ke ma kawai sai aka je aka kawar da shi, aka halbe shi. Bi ayyi zambin qutilat. Idan Allah ya tayar da yanzu wannan, kawai ba bincike, in ma menene, ba za a hannunta shi a hannun hukuma ba, ba za a kai shi ga 'yan sanda ko kuma jami'an tsaro waɗanda suke masu munasaba da yin ƙalubale ya zo ba, sai a hannunta shi hannun jami'an tsaro ba. Shi sa shi ɗan adam ginin Allah ne. Allah ya la'anci wanda zai rusa mashi gini. Kamar kai ne yanzu ka yi gidanka, gida irin mai abin sha'awa, gwanin sha'awa, kai abin da kake so, duk wanda ya wuce zai ce, "Kai, gidan nan fa ya ginu fa, ya yi kyau." Sai kawai a ce wani ya zo ya rusa maka ginin nan. How are you going to feel? How are you going to feel? To shi ɗan adam ɗin da kuke ganin sa, mutum ɗin nan fa, mutum, general mutum, ba na ce maka musulmi ko musulmi, general mutum ginin Allah ne. Kuma Allah ya la'anci wanda ya rusa mashi gini. Kafin ka tabbata ka kashe mutum, wallahi tallahi kai taka tsantsan. Wani in ka kashe shi, zaman lafiya ya ƙare maka kenan har abada. Yanzu irin wannan daga yayi ɗahara, shi wai zai ɗauki talo-talo, ya ce wani talo-talo, shi fa fitsari kawai zai yi ya wuce, a kawai shi kenan ya yi kama ko kuma shi irin wannan, wallahi a yi hattara. Saboda kashe irin waɗannan mutane, jinin su bai tafiya a banza. Tare da fatar nasiha nan da na yi za ta amfana da ni kaina da duk wanda ya ji ya gani. Allah Ubangiji tsare mutuncin mu, ya tsare ƙasar mu Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaika ya Rasulallah.